Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, insha Allah a wannan lokaci za mu kawo muku zazzafan raddi tare da martani zuwa ga wasu malaman Wahabiya Salafa 'yan Izala akan maganganun da suka yi na nuna cewa akwai kafirci a cikin littafin a cikin wannan kundin littafin na Jawahirul Ma'ani, littafin da Shehu Aliyu Harazimi ya buga wanda yake ɗauke da maganganun Shehu Tijjani. Wahabiya Salafa 'yan Izala sun matsa cewa lallai akwai kafirci a cikin wannan littafin. To insha Allahu a yanzu ɗaya daga cikin haziki fasihi kuma matashi na malamai ɗariƙar Tijjaniya ya fito zai warware da zare da abawa a cikin maganganun da malaman Wahabiya Salafiya suka yi game da wannan littafi. Wato Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya fito ya yi magana cewa zai nuna kafircin da yake cikin Jawahirul Ma'ani. Sannan Baffa Hotoro shi ma ya fito har ya fara karatu a cikin wannan littafi yana cewa kafirci ne tsantsa. To in Allah ya yarda a yanzu za a warware da zare da abawa. A kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin wannan ya karatu yacce zai kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
To alhamdulillahi, kamar yadda ƙaryarku Wahabiyawa take bayyana da kuma ainihin ha'incinku da kuma burin sai kun ga kun rushe wannan tafiya ta gyaran zuciya ta sufaye, wanda sufaye duk inda suke a duniya ba su da aiki face su ga zuciya ta yi kyawu. Ma'anan tasawuf shine a jawo jazbun nasi ila tazkiyatin nafsi, shine a jawo mutane zuwa ga zuciyarsu ta tsarki. To burin ku tunda ku 'yan kwangila ne na Wahabiyawa, 'yan kwangila ne na Yahudawa, Abdallah Gadon Ƙaya, to burin ku ku hana ta yadda za a gyara zuciya, ta yadda za a koma a samu Allah cikin kalbin salim da zuciya tsarkakakkiya. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salimin. To ba ku buƙatar duk wani mumini ya zake ma Allah da kalbin salim. Wannan dalili ne yasa kuke ƙoƙarin hana mutane, kuke ƙoƙarin kora mutane ga barin wannan hanyar ta tasawuf. To alhamdulillah, yau kamar yadda na gaya maka Abdallah Gadon Ƙaya, wallahi ganganci za ka yi ka ce za ka sa littafin Jawahirul Ma'ani. Zan sanya maganan ka ka ji, al'umma su ji abin da ka faɗa, sannan kuma ni kuma in baka shawara dan Allah ka sa. Wanda suke gangancin karantawan ma za ka ji da za mu rinka tona musu asiri, muna mai da su jahilai a gaban duniya. Yanzu idan na sanya maganan ka, shawara zan baka dan Allah ka sa. In kuma baka sa ba, wallahi baka cika dan halak ba in baka sa karatun littafin Jawahirul Ma'ani ba. Wanda kuma suka sa, mun gaya muku in suka yi kwaɓa za mu zo mu karanta mutane kwaɓan da suka yi, kamar yadda zan sa muku Baffa Hotoro ku ji kwaɓan da ya a cikin littafin mu, sannan mu zo kuma mu warware mai abin da ya karanta shi bai fahimta ba. Saboda ku saurari maganar shi wannan ɗan daudin wa Abdallah Gadon Ƙaya.
Da neman a zauna lafiya ba. Kai da kake magana kana cewa kaza, kana zagi Ahlus Sunna, kana yi musu yarfe, kana cewa kaza. Kaga wannan littafin Jawahirul Ma'ani? To ina maka albishir, in baka daina wannan maganganun ba, za mu fito da shi, za mu sa shi a majalisi mu rinka karanta abin da ke cikin sa, dan mutane su ga meye aqida ka take ɗauke da shi. Ba shi ba, akwai wasu littattafan kuma. Wallahi azimu, da na so da babu lokaci ba, wallahi sai na yi maka proving maganganu na rashin kirki, na sabawa Allah, na shirka da kafirci da hada Allah da wani Allah da bautar wani Allah da waye da sauransu, abinda kuke da'awa akai da ku da almajiranku da malamanku. Ka bubbuga misali akan wane wane ba ruwanku da shi, ƙarya kake yi. Ai a cikin littattafanku suka samu duk abin da mawaƙan nan suka faɗa na zagi annabi, wallahi tallahi yana cikin littattafanku. Kuma sai mu fito mu faɗa, saboda manya magabata sun gaya mana cewa zauna lafiya, ya haƙuri kurin. Mutane suna fahimtar addini, ba sai an ta wannan hayaniyar ba, ko mun goyi baya. Amma wallahi in ya ci gaba da wannan bayanin, na rantse da Allah sai mun fitar da takardun da littafan da photocopy su mun nuna wa duniya gashi na isa zuwa kare ka har kana da bakin.
To Allah Gadon Ƙaya, idan baka fito da Jawahirul Ma'ani Ka bayyana abubuwan da ke cikinsu ba, to wallahi baka cika ɗan halak ba. Kuma ina so ka fahimta cewa idan baka fito da abubuwan da ke cikin Jawahirul Ma'ani ka bayyana wa mutane abubuwan da suke na rena Allah ko abubuwan da suka saba ma addini, to ka yi ha'inci ga addini. Domin me? Duk me kuma hukuncin wanda ya ha'inci ga addini? Annabi ya ce khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu, fiyayyen ku wanda ya koyi Qur'ani shi ma ya koyar. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ballighu anni walau aya. In dai ka ji an ce na faɗa abu ko aya ne ka isar. To idan kuma ya zamanta cewa ka sani ka ƙi isarwa, ko aka tambaye ka ka ƙi faɗan abin da ka sani, to ran alƙiyama za a maka linzami da linzamin wuta. To mun baka dama ka fito tun da ka san abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, ya kai Abdallah Gadon Ƙaya, ka yi ma Allah, ka yi ma Annabi, ka fito da su ka karanta. Idan ku kuma ka kasa fitowa ka karanta, to ran alƙiyama za a yi maka linzami da linzamin wuta, in ji manzon Allah. Domin Annabi ya ce man ila an ilimin alimahu summa katamahu, sai ce uljima yawmal qiyamati bil jamin min nar. Duk wanda an tambaye shi ilimi ya zo ya bayani, ya ƙi yin ilimin ya ɓoye, to ran alƙiyama za a mai linzami da linzamin wuta. Tunda dai akwai wani ilimi wanda yake ilimin ma har na saɓan Allah ne, wanda zai halakar da al'umma a cikin Jawahirul Ma'ani, to Abdallah Gadon Kai, idan baka fito ka yi ma mutane bayani ba, wallahi tallahi ran alƙiyama sai an maka linzami da linzamin wuta, domin ka saba ma addinin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka Jawahirul Ma'ani, ka ji sunan shi a Larabci, in an ce jawahir jami'i ne na jauharatun. Idan an ce aljauharatu ya zo da ma'arifa, ko kuma ka ce jauharatun ya zo da nakira, ana nufin diamond ko kuma ka ce lu'ulu'u. An gane ku? Shi ne jauhar. To idan ana so a ce, idan za ka ce akwai abin da Larabawa suke cewa mufrad, musanna, jam, abu ƙwaya ɗaya, abu guda biyu, sai kuma jam'i da yawa. Misali jauharun ko jauharatun, misali diamond guda ɗaya, guda biyu sai ka ce jauharatani, da yawa kuma sai ka ce jawahir. To maganganun da suke cikin littafin nan fa an ce wai diamond ne, Jawahirul Ma'ani diamond ne na ma'anoni. Alma'ani jam'i ne na ma'ana, diamond na ma'anoni. It means kenan kalaman da suke cikin wannan littafi ba wai kalamai ba ne na ƙananan malamai. A'a, Jawahirul Ma'ani littafi ne wanda ya fi ƙarfin 'yan firamare, ya fi ƙarfin 'yan sakandare, ya fi ƙarfin 'yan jami'a. A'a, littafi ne na ainihin farafisa wanda suka zama farfesoshi. Yayin da suka yi makamin farfesoshi, to daga nan ne za su je su sanya Jawahirul Ma'ani a gaban malami sannan su koya. Ta yaya abin da ya zama mai tsada ne? Akwai bambanci tsakanin ƙasa da dutse da kuma diamond. Ka taɓa ganin diamond ana samun shi cikin sauƙi? Ai da wahala ake samun shi. To shi yasa littafin nan ma'anonin abin da ke ƙunsa da su sai ka wahala ka yi karatu tuƙur tukuna za ka iya ganewa, sai ka ji gaban malami. Ba Larabci ba ne irin wanda za ka ji shi a kasuwa, ba Larabci ba ne irin wanda za ka ji shi in ka zauna a ƙasa. A'a, sai ka zauna a gaban malami. Shi yasa aka ce Jawahirul Ma'ani. To lallai ilalla Abdallah Gadon Ƙaya, wallahi idan baka fito da wannan littafin ka karanta ba, ka ci amanan addini. Dan Allah mun roƙe ka, Abdallah Gadon Ƙaya, in dai ka cika ɗan halak ne kai, in ka cika kai ɗalibin Malam Jafar ne, dan Allah dan Annabi mun roƙe ka, ka zo ka sanya Jawahirul Ma'ani. Wallahi mu kuma sai mun baka kunya. Duk abin da ka karanta a cikin Jawahirul Ma'ani kana ganin kuskure ne, ko kana ganin shirka ne, ko kana ganin kafirci ne, to wallahi sai mun zo mun warware wa mutane kuma su gane kai ne baka fahimta ba, malamanku ne ba su fahimta ba, kawai kuna karatun ne da ka, tunda littafin ba naku ba ne, ba kuma kun karance shi a gaban malamai ba ne, a'a wai da larabcinku ne kuke ɗauka ku fassara. Bayan Ibn Taymiyya malaminku ya hana ku, Ibn Taymiyya yana faɗa kullum ina gaya muku, yana cewa wa fi kalami ahli tasawufi, a cikin maganganun sufaye, Ibn Taymiyya ce ibaratun muhimmatun, akwai fassaran da in an maka zaka ɗimauce. Bal wa muhishatun a hayanan fi zahira, ba haka ba, suna rikirkitar da mutum maganganun sufaye a zahirinta. Sai Ibn Taymiyya ya ce lakin tahamilu wajahan sahiha, sai dai maganganun sufaye suna ɗaukan ainihin fuska ingantacciya.
Ya ce faminal insafi, yana daga adalci, sai ce an tuhumala alal wajhi sahihi. Ibn Taymiyya ya ce idan ka ji sufaye sun yi magana, ko da kai ka samu rikirkicewa a ciki, to kar ka ɗauki mummunan fuska, ka ɗauki maganarsa a fuska kyakkyawa. Wannan shine maganar Ibn Taymiyya. Inda za ku ɗauki wannan maganar da kun zauna lafiya. To bari yanzu Abdallah Gadon Ƙaya zan sanya maka ɗaya daga cikin ainihin abokanan karatunku, shine Baffa Hotoro, wanda na san ya fi ka gogewa a cikin karatu, ya fi ka gogewa a ilimi, tunda shi ya fita har ƙasashen waje don ɗan ƙoƙarin da yake a cikin karatu ma kai ba ka yi. Ya je yi karatu. To bari in tabbatar maka da shi wanda ake ganin a cikin naku ma ya ɗan yi karatu, to bari in tabbatar muku da ha'incinsa, yadda ya ma Shehu Tijjani ƙarya, kuma ya ma maganar Shehu Tijjani gurguwar fahimta. Yanzu za mu seta maganganun shi su dawo daidai, za kuma mu nuna muku inda ya ha'inci, da ya zo inda maganar take a zahiri sai ya ƙi karanta wurin ya tsallake. To ni zan tona wa Baffa Hotoro asiri. Bari in sanya muku ainihin shi Baffa Hotoro ku ji. Kai yanzu wannan na shafa kanka ne, kuma na baka umarni dan Allah dan Annabi, Abdallah Gadon Ƙaya ɗan daudin Izala, dan girman Allah, dan girman Allah, idan dai ka haifa a cikin iyayenka, to dan girman Allah ka sanya littafin Jawahirul Ma'ani. Wallahi in kai na farko ba za ka yi na biyu ba, domin sai mun kunyata ka, sai mun tabbatar da jahili ne kai. Wallahi sai mun tabbatar da duniya baka san komai ba a addini. Saboda haka bari in sanya muku wannan ɗin ku gani. Bari in sanya muku wannan ɗin ku gani.
To wannan shine. To ga dai Sharu Ibrahim Sale ya riga ya gama muku, ya jika muku aiki. Ya tabbatar Jawahirul Ma'ani daga farko har ƙarshe duka maganar Shehu Tijjani ce. Duk kafircin da ka tsinta a nan na Shehu Tijjani ne. Kawo mala karanta. A shafi na nawa? 159. Da labarin karanta, ku yi haƙuri. Wai fa kullu abidin. Da Allah wannan ba zagin Allah ba ne? Waɗannan littattafai. Gashi nan cike fal cikin waɗannan littattafai nasu. Ba bari mu karanta wannan magana da muka yi alkawari. Yace fa kullu abidin, ni ina neman ɗan tijjaniyan da zai yadda ya ban amsa akan wannan magana. Na rasa. Kun san yau shekara nawa ina yawo? Shekara nawa muna yawo da maganar, kaga har shafin ya yage. Ba mu samu wanda ya ba mu amsa ba. Wallahi ana ta neman wai a samu ɗan Tijjaniya da zai ɗan tsaya ya yi ta maza ya ce ga amsa. Wallahi an rasa. ‘Yan Tijjaniya, ba ku da wanda za ku aiko ko Ɗahiru Bauchi ku turo a keken nan nasa mana, ya yi ƙoƙari ya ba da amsa. Ya ba da amsa kawai akan wannan maganar. Ana ta yaɗa kafircin ku cikin al'umma, babu amsa, babu jawabi. ‘Yan Tijjaniya, babu amsar da za ku iya ba wa al'umma, ba jawabin da za ku iya ba wa al'umma. Kuna zagin Allah da manzansa, kuna yaɗa shirka da kafirci da zindiƙanci. To ƙarshen ku ya zo a faɗin Afirka, ba Najeriya ba. Insha Allah ta'ala, da ƙarfin Allah da iyawarsa, wannan iskanci na Tijjaniya za mu shafe shi da taimakon Allah. Zai zama tarihi. Za a wayi gari ɗan Tijjaniya bai isa ya ce ni ɗan Tijjaniya ba ne. Ina fata muna fahimta. Sai sun dinga ɓuya. Ina fata muna fahimta. Sai sun dinga ɓuya. Da yaddar Allah za mu fito da kafircinsu da zindiƙancin da suke cikin al'umma. Bari ku ji fa, wai fa kullu abidin, duk wani mai bauta, aw sajidin, mai sujjada, li ghairillahi, ga wani Allah. Kama wa kenan? Kama mushrikan Qurayshawa da suke bautar Lata da Uzza. To bari ku ji, kama su Abu Jahal ko? Sai ya ce fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala. Ba su yi bauta ba, ba su yi sujjada ba face ga Allah. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya same su suna bautar Allah ne, kuma yasa takobi yayi ta yakar su yana kashe su a Badar da Uhud, ya ce sai sun bari. Tunda bautar gumaka ita ce bautar Allah a addinin Tijaniya. Fa kullu sajidin aw abidin li ghairi Allah fi zahir fama abada wala sajada illa lillah. Saboda me? Yace li annahu huwa almutajalli fi tilka albasi wa tilka alma'budati.
Domin Allah ya riga ya gauraya, ya yi tajalli da duk wani abu da ake bauta. To ya za ka gane Allah ya yi tajalli? Sai ya ce me? Walau annaha barazat li ibadatil khalqi laha. Da a ce waɗannan gumakan an ajiye su ana bautar su, wa barazat laha, kuma aka zo ana bautar su.
‘Yan uwa, wannan yaron Baffa Hotoro, wallahi babu kokwanto cewa shi ma ɗan kwangila ne na Yahudawa. An turo shi ne ya yaƙi da mu Tijjanawa da ma sufaye gabaki ɗaya. Kuma ina mamaki, shin waɗannan abubuwa da suke karantawa cikin littattafanmu jahilci ne ya sa ba sa fahimta, rashin karatu ne, ko kuma a'a suna fahimta da gangan ne don su ɓata mu? Wallahi tallahi duk abin da Baffa Hotoro ya karanta ya fassara ba shine ma'anan wannan maganar ta Shehu Tijjani ba. Amma ku biyo ni yanzu za ku ji ma'anan wannan maganganu da ya karanta. Ku ji maganar mu ta yi gabas, shi kuma wallahi ya yi yamma. To sai abin ya rinƙa bani mamaki, wai shin sun sani su dai dole sai sun ɓata mu ne? Ko kuma a'a ba su sani ba ne, jahilci ne? Ko kuma a'a kwangilan ne kawai sai sun rusa mu? To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba abin da Shehu Tijjani yake nufi kenan ba abin da Baffa Hotoro ya karanta ya fassara. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani kuma mujalladi na farko. Kuma wannan magana tana ainihin alfaslul awwal, fasali na farko. Idan ka shigo a ainihin cikin wannan littafi, an gane ko? Tana cikin ainihin alfaslul awwal fi zikiril ayati alqur'aniyyati, a mujalladin da Shehu Tijjani bayani akan ayoyin Ƙur'ani ala ɗariƙi ahlil isharatin rabbaniya, a bisa hanya ta ma'abota ishara na Ubangiji. A nan wannan magana ta taho. Idan ka duba wannan littafi mujalladi na farko, shafi na 200 da ainihin 18, daidai irin buguna, za ka ga wannan maganan. Shehu Tijjani yana magana ne akan tauhidi, akan kaɗaita Allah, a ƙarƙashin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Duk abin da ka sani a duniya, ko ya sani ko bai sani ba, wannan abin yana bauta ma Allah. Duk abin da ka sani a duniya yana ma Allah tasbihi. Akan wannan ne Shehu Tijjani yake magana. Sannan Shehu Tijjani, wannan maganan da aka yi, fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala. Shehu Tijjani yana magana akan ayar da Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karha wa zilaluhum bil guduwi wal asali. Ma'ana walillahi yasjudu, ga Allah ne yake yin sujjada, ma'ana yake yin bauta. Man fil ardi, duk halittun da suke sammai suna ma Allah bauta. Wal ardi, da halittun da suke ƙasai, ɗau'an ko sun ƙi, wa karha ko ɗau'an ko sun bibi ko sun so, wa karha ko sun ƙi, dole ne halittun Allah ko ka ƙi ko ka so kana ma Allah bauta. Wa zilaluhum, hakan nan inuwansu ma yana ba Allah bauta, bil guduwi da safe, wal asali da yamma. To a ƙarƙashin Shehu Tijjani na magana akan halittan Allah, duk halittan da ka sani da musulmai da wanda ba musulmai ba, akwai bautan da Allah ya sa halittun su mai dole, ko sun sani ko ba su sani ba, kuma suna bauta ma Allah. To a ƙarƙashin wannan ayan ne fa Shehu Tijjani ya ɗauko wannan bayani, da yake wannan azzalumi ne kuma a maha'incin addini ne, sai ya fassara irin fassaran gatari. To ba haka fassaran Baffa Hotoro take ba. Bari in karanta muku ku ji. Idan ka taho cikin littafin zaka ji Shehu Tijjani yana cewa wal muhabbatun rabi'a, soyayya ta huɗu, al'ammatu, soyayya ta gama gari, ma'ana wahiya lil kuffari khasatan, akwai soyayya wacce take keɓantacciya kuma ta kafirai. Yuhibbuna Allah, kafirai suna son Allah. Ma'ana waɗanda suka kafirce ma Allah, su kansu akwai soyayyar da suke ma Allah.
Wace irin soyayya? Mahabbatal uluhiyya, soyayya ta tabbatan Allah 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 ne. Lima huwa alaihi min kamalil uluhiyya, saboda abin da yake gare shi shi Allah na cikar cewa shi Allah ne, wa umumiha, da kuma gamewarta. Illa annahum mukhtalifuna fi hazihi martabati, sai dai su kafirai masu saɓani ne a wannan martaban. Faminhum man ahabba Allah ta'ala, daga cikin kafirai akwai wanda yake son Allah subhanahu wa ta'ala ma'a ma'arifatihim bil uluhiyya, tare da sanin su cewa Allah Allah ne. Shehu Tijjani fa yana magana akan kafirai ne, amma Baffa Hotoro zai ɗaura maganan kaman akan musulmai, kamar Shehu Tijjani yana ba da umarni ne. Shehu Tijjani na magana akan soyayyar da kafirai suke ma Allah da kuma biyayya da kuma ibadan da kafirai suke ma gumaka. A cikin ibadan da kafirai suke ma gumaka akwai lokacin da yayin da su suke bauta ma Allah, to jikinsu ne yake bauta ma gunki, amma ko sun ƙi ko sun so ruhinsu kuma yana bauta ma Allah ne. Shine walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karha. Zan muku bayani, wallahi jahilai ne ku wahabiyawa, jahilai ne. Wannan littafin ya wuce tunaninku, ya wuce tunanin malaman ku ba. Ma'a ma'arifatihim bil uluhiyyati kal Yahudi, kaman Yahudawa, ai Yahudawa sun san akwai Allah, Yahudawa sun san akwai Allah, Nasara su ma sun san akwai Allah. Masalan ga misali, sai ce wa minhum man ahabba Allah galadan, akwai wanda yake son Allah kuma soyayya ta wasa a bisa kuskure, an gane ko? Minhu bi nisbatil uluhiyya, daga gare shi saboda danganta ma Allah uluhiyya, bi nisbatil uluhiyya li ghairihi, ta hanyar danganta ma Allah uluhiyyarsa ga waninsa. Ma'ana yana son Allah, ya san akwai Allah, amma kuma yakan dangana ma Allah kishiya. Misali su Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, su kuma Kiristoci sun ce Isa ɗan Allah ne, ko kuma sun ce mai Allah. Kaga sun san akwai Allah kuma suna son Allah, an fahimta ko? To sai Shehu Tijjani ya ce wa minhum illa annal haqqa subhanahu wa ta'ala, sai dai Allah Maɗaukakin sarki tajalla lahum fi tilkal albasi, Allah Tabaraka wa ta'ala sai yi musu tajalli a cikin wannan ainihin tufafin, likamali uluhiyyatihi, saboda kamalan kasancewar shi Allah, fa ahibbuhu, sai suka so shi. A wani zati? Ya musu tajalli a zatin kan kansa, shi Allah Allah ne, sai suka so shi. Fa ahibbuhu, suka so shi, wa abaduhu, suka bauta masa, ma'ana min haisu la yash'uruna, ta yadda ainihin ba su sani ba. Ma'ana abin da wannan magana yake nufi shine a lokacin da su suke ganin cewa suna bautan wani Allah, ko kuma a lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala, a lokacin da su wa'innan mushrikai ko wa'innan Yahudawa suke ƙoƙari su bauta ma wani Allah, su a ganin su wannan abin da suke bauta ma Allah ne. Shehu Tijjani ba wai nufin wai Allah ne ya tajalli a wannan abin bautan ba ne, a'a, su a irin nasu fahimtan Allah ne ya musu tajalli a jikin wannan abin ainihin bautan nasu, suka bauta ma abin kuma suka so abin. An fahimta ko? Kuma suka zo suka so abin, kuma wa abaduhu, suka bauta ma wannan abin min haisu la yash'uruna, ta yanda ba su san cewa wannan abin da suka bauta ma ba Allah ba ne kuma ba abin bauta ba ne. Ba abin bauta ba ne wannan abin da suka bauta ma. Falaula annahu tajalla lahum fi tilkal albasi, ba dan ma Allah suna ganin cewa a ganinsu Allah ya yi tajalli a jikin Uzairu ba, ba dan Kirista suna ganin Allah ya yi tajalli a jikin Isa ba, a ganinsu ba, a rayawarsu, ba wai Shehu Tijjani na tabbatarwa ba ne. Wajazabahum bizalika tajalli, Kuma ya ja su da wannan tajallin da ya yi ila mahabbatu uluhiyyatihi, zuwa soyayyan kaɗaita shi, ma kanu yaltafituna ila tilkal ausani, to da ma ba su karkata zuwa wa'innan gumakan ba.
Da ba su karkata zuwa menene wannan gumakan ba, su kansu da ba wai suna ganin kaman Allah tabaraka wa ta'ala yayi tajalli a jikin wannan abun ba ne, to da ba su karkata zuwa ga wannan gumakan ba. Wala an yamilu biha, da ba su karkata zuwa ga wannan gumakan ba, fadalan an ya abuduha, ballantama ma su bauta ma wannan gumakan. Su a ganin su ai Allah ne ya tajalli a jikin gumakan har suka mai da gumakan Allah a ganin su fa. Ba Shehu Tijjani yana tabbatarwa ba ne, yana ba da misali ne, yana bayani ne. Fa minhum muhibbuna lillahi, a cikin su akwai wanda zaka ga suna son Allah. A cikin su akwai wanda zaka ga suna son Allah, abiduna lahu, a cikin mushrikan nan da kafiran nan suna bauta ma Allah. Kaje fa Shehu Tijjani yana magana akan mushrikai ne masu bautan gumaka, amma Baffa Hotoro sai ya zo ya ce Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya bauta ma gumaka ai Allah ya bauta ma. Ka ji jahilci da cin amanan ilimi. An gane ko? Ab min haisu la yash'uruna, ta yadda ba su sani ba. To sai Shehu Tijjani ce hazihil ibadatu hiyal mu'abbaru anha, wannan ibadan da su mushrikai suke ma wannan ainihin abin bautawan ita ce abin da ake fassarawa akan bisujudi karhan. A duka halittan Allah suna ma Allah sujjada amma dan dole. Suna ma Allah sujjada dan dole. Su a ganin su Allah ne ya tajalli a wannan abin, shi sa suka mai da shi Allah suke bauta mai. To a lokacin da suke yin wannan sujjadan, to ruhinsu, jikinsu ne yake yin sujjada ga ainihin wannan gunkin, amma ruhinsu wallahi Allah yake bauta ma, tunda Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karha. Ga Allah ne suke yin bauta, suke yin sujjada duk halittun da ka sani na sammai da ƙasai, ɗau'an ko sun yi biyayya au karhan ko sun ƙi. To shine Shehu Tijjani ce fil ayati, kamar yadda ya zo a cikin aya, qala subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa walillahi yasjudu, ga Allah ne suke yin bauta, man fis samawati, halittun sammai, wal ardi da ƙasai, ɗau'an ta hanyar biyayya ga Allah, wa karhan sannan kuma ta hanyar tilas. Bautan Allah wajibi ne, hatta kiristoci hatta mushrikai akwai ta yadda suke bauta ma Allah ba su sani ba. To wa zilaluhum, hakan nan inuwar su ma, inuwar halittu suna bautan Allah, bil guduwi da safe, wal asali da yamma. To shine sai Shehu Tijjani ce fa kullu abidin, duk wani mai bautan Allah, duk wani mai bauta, aw sajidin ko mai yin sujjada, li ghairillahi, daga wani Allah, fi zahiri, a zahiri shi yana ganin wani Allah yake bauta ma, fama abada, a ƙarƙashin wannan ayan walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi an wa karha, to bai yi bauta ba, wala sajada, bai yi sujjada ba, illa lillahi tabaraka wa ta'ala, sai ga Allah maɗaukakin sarki. Me yasa? Saboda walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karha. A lokacin da jikin shi yake ganin cewa shi gunki yake bauta ma, to ruhinsa kuma shi Allah yake bautawa. Shehu Tijjani zai yi bayani a gaba. Shine abin da ake nufi. Ina fata al'umma kuna fahimta na. Wannan ƙarya da Baffa Hotoro ya zo yi. Li'annahu, domin shi Allah huwal mutajalli, shi ne mai yin tajalli fi tilkal albasi, a wannan ainihin libas ɗin, wa tilkal ma'abudati, da kuma wa'innan abubuwan bautawa, kullaha ga baki ɗaya, tasjudu lillahi. Kai hatta abubuwan da ake bauta ma, har gunkin ma, gunki wannan da ka sani ai bishiya ce asalinta. To gunki ma shi kanshi gunkin da ake cewa gunki, to in yana tsaye shi ma gunkin akwai irin bautar da yake yi ma Allah, domin shi ma ɗaya ne daga cikin halittun Allah da Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karha. Duk halittun da suke sammai akwai irin bautan da suke ma Allah ko sun ƙi ko sun so. An gane ko? Wa ta'buduhu, kuma tana bauta mai, wa tusabbihuhu, kuma tana ma Allah tasbihi, kha'ifatan, kuma duk abin da ka gani suna ainihin cikin tsoro. An gane ko? Cikin tsoron Allah, min saɗuwati jalalihi, saboda ainihin Tsoron kamun Allah, girman Allah tabaraka wa ta'ala. To yanzu mun zo nan wajen, a daidai nan wajen, walau annaha barazat li ibadatil kalki, walau annaha, da a ce ita barazat za ta bayyana li ibadatil kalki, ga ainihin ibada bautan halitta, laha a gare ta, wa barazat laha, to da ta bayyana a gare ta biduni tajallihi, ba tare da ainihin tajallinsa ba, fiha a ciki, latahaddamat fi asra'i min ɗarfatil aini. An gane ko? Inda a ce wai duk abubuwan da ake bauta ma, bautan yana ƙarewa ne ga waɗannan abubuwan, babu ibadan Allah, babu bautan Allah a ciki, to wa'innan abubuwan la tahaddamat, wallahi da sun rurrushe fi asra'i min ɗarfatil aini, daga mafi saurin ƙyaftawar idanu, wallahi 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 tallahi da sun rushe, ligiratihi, saboda ainihin kishin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ji inda Baffa Hotoro yake karantawa saboda azzalimi ne. Linisbatil uluhiyyati li ghairihi ta'ala, saboda an jingina ma Allah kishiya, an bauta ma waninsa. Saboda an bauta ma wanin Allah, to da a ce ainihin hakan zai tabbata, to da Allah ya bayyana kishin shi, to da ya hallakar da dukkanin waɗansu halittu da ake cewa alloli ne ake bauta musu. To kajin maganan ta rushe waccan maganan. To bari zan sanya muku kuji da ya zo nan wajen, saboda kada wannan ma'anar ta fita. Baffa Hotoro sai ya dakata a wurin. Bari in sanya muku kuji. Saboda haka Baffa Hotoro, ga karatu mai ɓaro ta ya baka. Ka ce wannan maganan ka rasa mai tunkaran ka da ita, to gashi na zo, kuma ina fata masu sauraro sun fahimci abin da ka karanta daban, abin da na karanta daban. Karatunka yayi yamma, kuma ni karatuna yayi gabas. Saboda haka bari in sanya muku kuji.
Biduni tajallihi fiha, ba tare da Allah ya yi tajalli cikin gumakan ba, la tahattamat fi asra min tarfati ayn. To da gumakan nan rugurgujewa za su yi cikin abin da bai kai kiftawar ido ba. Da za su rugurguje ne su yi bindiga cikin abin da bai kai kiftawar ido ba. Saboda me? Saboda Allah bai yi tajalli ba. Amma in kaga an bauta wa gunki kuma bai yi bindiga ba, to Allah ake bauta, Allah ya shiga jikin gunkin. Dan haka mushrikai ma duk ƴan masu tauhidi ne. Shi yasa nan Shehu Tijjani ya ce kai a wutar jahannama ma har
To kun ga tunda ha'inci ne a gare shi da ya fassara da wannan ma'anar tashi ta zalunci, sai bai ƙarasa gaban ba. Inda za a mai da waɗannan gumakan a ce su ne zallan abin da ake bauta ba Allah ba, babu wancan ibadan da Allah ya ce ɗau'an wa aukar ha. An gane ko? Suna bautan Allah ko sun ƙi ko sun so. An gane ko? To shine Shehu Ibrahim ya ce latahaɗamat. Latahaɗamat menene? Latahaɗamat fi asra'i min ɗarfati ay min ɗarfatil aini. Da gumakan rushewa za su yi kamun ƙyaftawa idanu. To me yasa gumakan ba su rushe ba? Saboda lokacin da masu bautan gunkin suke bauta ma gunkin, jikinsu ne ke bautan gunkin, amma ruhinsu Allah tabaraka wa ta'ala yake bauta ma a ƙarƙashin walillahi yasjudu man fis samawati ɗau'an wa karha. Bari mu karanta wurin. Maulana Shehu Ahmad Tijani, Allah ya ƙara masa yadda, da ya zo a ƙarƙashin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, duk abin da ka gani, duk abin da ka gani to yana ma Allah irin kalan tasbihinsa. Shehu Tijjani sai ya ce fa innal arwaha, sai ya ce ita su ruhi kullaha ga baki ɗayanta kulikat, an halicce ta ne kamilatal ma'arifata billah. Ita ruhi ga baki ɗaya ta san Allah. Walakin tsaraha alaiha aljahalu, to jahilci ne sai ya zo ya faɗo akan ruhi. Bimuka lidatiha, saboda cakuɗuwan da jahilci yayi lilijisimi da jiki. Saboda cakuɗuwar da ya menene da jiki. To shine Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa to a lokacin da ainihin su wa'innan mushrikai suke bauta ma Allah, to jikinsu ne yake bauta, suke bauta ma gumaka. A lokacin da suke bauta ma gumaka, ai duk wani mushriki da ka sani jikinsa ne bai yadda da Allah ba, amma wallahi ruhinsa ya yadda da Allah. Jikinsa ne ba bautan Allah ba yake bautan gunki, amma ruhinsa Allah yake bauta ma. Domin shi ita ruhi, li'annal arwaha kullaha kulikat kamilatal ma'rifati billah, domin ita ruhi gabaki ɗaya an halicce ta ne da sanin Allah. An halicce ta menene? Da sanin Allah. Sai Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa da ya ce anna ajsamul kuffari laysa fiha jahalun billah wa inna ma laha idraku wahdiha kilafa idrakun ruhi, kilafa idrakin ruhi bizalika illa daraka illa daraka. Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda ya ce wala ilma laha bir ruhi fiha min shirki. Yawwa, ga wurin nan. Shi ruhin mutum duk sanda yake bautan wani Allah, to shi ruhin shi Allah yake bauta ma, amma jikinsa shi kuma yana bautan wannan abin da yake ganin Allah ne. To a lokacin da jikinsa yake bautan wani Allah, ruhinsa yake bautan Allah, to yana ganin cewa shi yana bauta ma wani Allah ne, amma jikin shi kuma Allah yake bauta ma. Da wannan ne Shehu Tijjani ya ce fa kullu abidin aw sajidin li ghairillahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi tabaraka wa ta'ala. To dukkanin mai bauta ko mai yin sujjada ga wani Allah a zahiri, yana ganin shi yana bauta ma wani Allah ne, to jikinsa ne ke bauta ma wani Allah, amma ruhinsa Allah yake bauta ma, ƙarƙashin walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karha. Wannan kenan. Sannan saboda ainihin jahilci da kuma son zuciya irin na Baffa Hotoro, da ya zo ya karanta nan walau annaha barazat li ibadatil kalqi, inda a ce halittu za su bayyana ko kuma wannan gunkin zai bayyana, ya zamanta cewa halittu ne suka zo suke suna bauta ma wannan gunki, ya zamanta cewa gunkin ake bautawa, wa barazat laha, kuma suka bayyana ainihin biduni tajallihi fiha, ba tare da Allah ya sanya musu ganin cewa ya yi tajalli a cikinsu ba, la tahaddamat fi asra'in min ɗarfatil aini, to da gumakan sun faɗi sun rurrushe kamun kyaftawar idanu, ligiratihi, saboda Allah na kishin abauta mai ba waninsa ba. Abin da ya sa ma Allah ya bar gumakan kenan, saboda su a ganinsu suna bauta ma gumaka ne, amma ruhinsu kuma yana bauta ma Allah ne. Sai ce linisbatul uluhiyyati li ghairi, saboda sun danganta cewa akwai wani Allah bayan Allah. Qala subhanahu wa ta'ala, daga nan ne Allah yake cewa likalimihi Musa, ga wanda yake magana da shi Annabi Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, ni ne Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai ni, ka bauta mini, la ilaha illa ana fa'budni. To kaga Shehu Tijjani korewa ya kuma yana bayani ne akan abin da ya shafi mushrikai da ibadar mushrikai, da kuma yadda ainihin su kansu mushrikan ma suna bauta ma Allah ba su sani ba, tunda Allah ya tabbatar da cewa dukkanin halittunsa suna bauta ma Allah ko sun sani ko ba su sani ba, ɗau an aukar ha. To a wurin ibadan su jikinsu ne ke ibadan gumaka, amma ruhinsu Allah yake bauta ma. Shine ma'anan walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karha. Shine ma'anan fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi tabaraka wa ta'ala. To saboda haka yan uwa, wannan shine takaitaccen bayani da zan yi ma wannan azzalumin yaro Baffa Hotoro da kuma sauran Wahabiyawa. Wannan kawai ya isa ku yi haƙuri da karanta littafin Jawahirul Ma'ani, domin Jawahirul Ma'ani ya yi gabas ko kuma kun yi yamma.
Ma'anar abin da shi littafin yake faɗa ya yi gabas ko kuma kun yamma. Saboda haka idan kuma akwai wani bawahabi wanda yake ganin abin da na karanta ba daidai ba ne ya isa, to sai ya zo ya ƙaryata, sai mu ɗauko karatun tun daga farko, tun daga farkon babin, sai mu ga me Shehu Tijjani ke magana. Shehu Tijjani na magana akan tauhidi ne ma, kaɗaita Allah. Shehu Tijjani na magana akan kaɗaita Allah ne. Zaka je da Shehu Tijjani yake magana akan a kaɗaita Allah, kuma a bi Allah, a kuma girmama Allah. Amma da yake azzalumai ne wahabiya, kun je da suka zo suka karkatar da ainihin fassaran zuwa wata hanya ta daban. Saboda haka ƴan uwa, a nan za mu dakata insha Allahu rabbi. Kusan karatun namu daman ba ma daɗewa, iyakan abin da za mu samu kenan. Sannan kai Abdallah Gadon Ƙaya, muna jiran ka insha Allahu rabbi, ka sanya littafin Jawahirul Ma'ani. Yanzu za mu buɗe layi, duk wanda yake so ya kira, ga nan ba nan mun sa. Wasu suna cewa ai ba ma buɗe layi. Duk wanda yake ganin zai kira akan wannan topic namu, to yanzu zan iya ce muku na buɗe layi, ya kira ya tahaddi ko ya kira ya faɗa abin da zai faɗa. Yanzu mun buɗe layi, mun ba ku dama, duk wanda zai kira, kamar yadda kuke gani mun sanya layi, a kira a yi tahaddi. Wanda zai yi tahaddi ya yi tahaddi, wanda zai tambaya ya yi tambaya. Amma muna so a tsaya akan topic da muke tattaunawa a kai insha Allah rabbi, domin shi ma mun mai adalci akan abin da ya tattauna a kai muka ba shi amsa. To duk wanda zai kira ya tsaya akan topic. Idan ka sauka akan topic, to insha Allahu rabbi ba za mu ɗauki ainihin hakan ba. Saboda haka mun buɗe layi yanzu, duk wanda yake da hali ya ga zai kira ya tahaddi, albab maftuh, ƙofa a buɗe yake, zai iya ainihin kira lambar da muka sa a jiki. To, ƙofa a buɗe yake, mun ba da dama ga masu kira. To alhamdulillah, ga kola mun samu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Yawa, ni suna Ahmad daga Abuja.
To Ahmad, muna jin ka. Ina fata ka saurari shirinmu da muke tattaunawa akan Jawahirul Ma'ani.
Gaskiya ban saurari shirin ba, na dai kira in yi fatan alkhairi. Allah ƙara ƙarfin gwiwa ya ba da jajircewa, wannan abu da ake muna jin daɗi ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. Mun tattauna akan Jawahirul Ma'ani inda waɗansu suke ma Shehu Tijjani ƙarya.
Wallahi tallahi ai in iska ne su Baffa Hotoro, ai a ci gaba da yi musu raddi.
Wai abin da Baffa Hotoro ya ce, wai Shehu Tijjani ya ce fa kullu abidin aw sajidin li ghairillah, duk wanda yayi ibada ko ya sujjada ga wani Allah, ma'ana ya bauta ma gunki, fi zahiri, a zahiri, fa ma abada wala sajida illa lillahi tabaraka wa ta'ala, yayin da yake wannan bautan to Allah yake bauta ma. To kuma Shehu Tijjani yana magana ne akan ainihin Yadda jikin kafirai yake bauta ma Allah bai sani ba. Yadda mu jikinmu kowa ya san mu musulmai muna bauta ma Allah.
Inda aka ce ɗaukan aukarhan kenan.
Ɗau'an aukara, alhamdulillah ka fahimce ni. Shehu Tijjani na magana akan haka ne.
To ai ba su da fahimta ai.
Walil yau akan shi Shehu Tijjani ke magana, shi yasa ya kawo wannan maganan. Idan jikinsu ya zama yana bauta ma Allah, yana bauta ma gunki ne, to ruhinsu yana bauta ma Allah ne. Ka fahimce ni?
Eh, na'am.
To shi ruhin ya bauta ma Allah karhan kenan. Ka gane?
Ƙwarai da ko ya so ko bai so ba.
Ko ya so ko bai so, to abin da karatun ke nufi kenan, amma yana zuwa sai ya juya.
Kafin su fahimtar da abin da za su sai su tahawilin magana zuwa mummunar fahimta.
Sosai, sosai.
Haka suke.
To muna gaya musu Jawahirul Ma'ani ba littafin ɗalibai ba ne. Yanzu ai in Allah ya yarda, in ya ga wannan karatun, in Allah ya yarda zai ji kunya, saboda ya zo ya yi ƙarya kuma na zo na warware.
Ba ƙwarai da gaske zan malamai. Insha Allah, insha Allah.
Na zo na warware kuma a yi sharing al'umma su samu su ji irin ƙaryar da wai ya ce shekara da shekaru yana bibiyan yana yin wannan karatun, wai an rasa wanda zai zo ya bashi amsa. To gashi na zo na warware karatun a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ƙwarai da gaske muna godiya, Allah saka alheri.
Kuma muna jiran Abdallah Gadon Kai da ya ce zai sa Jawahirul Ma'ani, da Allah shi ma a bashi shawara ya zo ya sa. Duk inda ya karanta ya sai mun zo mun warware.
Ai kuma Abul Fatai ya bashi dama ya ce ya saka, idan dai karanta shafi ɗaya ma shi zai koma izala, kaga kuma ai ba zai iya ba.
Ba zai iya ba. To mun gode, a gaida mutanen Abuja.
Allah ya sa mu dace, na gode.
Amin, amin, mun gode insha Allah.
Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Amin, amin, mun gode.
Masha Allah.
Yawwa. To, ga shi dai abin mamaki. Kun ce ba ma iya sa littafin Jawahirul Ma'ani makarantar, to gashi mun sa mun karanta, mun kasa, mun rasa kuma samun wanda za su so su yi mana tahaddi daga cikin ku. Ai ga layi mun sa. Ga layi mun sa. Ga Jawahirul Ma'ani mun karanta, kun zo kun yi kwaɓa, mun zo mun warware ma al'umma, ga kuma waya mun sa. Duk wanda yake so ya kira, ƙofa a buɗe take, ya zo ya kira ya tahaddi. Ya zo ya kira ya tahaddi. Ya zo ya kira ya tahaddi a kai. Saboda haka shi Jawahirul Ma'ani ba littafin jahilai ba ne. Littafi ne na ainihin sai profesoshi ma suke iya sa shi a gaban malamai. Bayan sun riga sun gama karatunsu na syllabus. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To mun samu kira kuma ga shi wanda ya kira ɗin kamar yana da matsalar network, ba ma ji. Saboda haka Baffa Hotoro ya tabbata, ha'inci ya tabbata daga gare ku. Me yasa Baffa Hotoro da ka zo ka karanta wannan karatun, duk da ka karanta ka yanke nan ƙarshen baka karanta ba wajen laha biduni tajallihi fiha la tahaddamat fi asra'i min darfatil aini ligiratihi, saboda kishin Allah, har in aka ce waɗancan gumakan za a bauta ma, to da gumakan ainihin sun faɗo sun rurrushe, a ce wai su ake wa mujarradin bauta, Allah ma ba zai bari ba. Me yasa baka karanta nan ba? Ka tsallake ka bari. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina kake kira?
Shehi, barkanku da ƙoƙari. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Nace da wa muke magana kuma daga ina kake kira?
Shehi, barkanku da ƙoƙari.
To barka da warhaka, sai dai Ridwan Holma.
Suna Ridwan, ina kira daga Yola.
To sai dai Ridwan Holma, mutane suna tare da kai a wannan farfajiya.
Na Allah ya saka, mun ji yadda aka bi ta kan wannan, ni ban san me zan kira shi ba ma cikin al'ummar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Amma ka san abin da yake bani tausayi da al'ummar mu ma zan ce, ko kuma ƴan uwa matasa, shine wai ka dubi irin Baffa Hotoro da wannan abokin nashi.
Na'am, na'am.
Wai waɗannan su ne suke shiryar da ƴan uwa musulmi zuwa tafarkin manzon Allah waɗannan.
Wallahi,
Idan na zauna suna karatu ina ganin su, na ga wani a comment yana "Mun gode, Allah ya saka", abun sai ya dinga bani mamaki.
wallahi,
Dan Allah, irin Baffa Hotoro wai shi yake shiryar da al'umma, shi yake shiryar da mutane zuwa tafarkin sunna ko karantarwar manzon Allah?
wallahi. Sallallahu alaihi wasallam, wallahi kuwa.
Sai ka rasa ma gaba ɗaya matasa ko haukacewa suka yi ko hankali ne ba su da shi.
Wallahi.
Dubi irin manya-manyan malaman shehunan da suka daɗe suna wa addini hidima cikin zaure, a kasuwanni, a makarantu, ana karantar da addini. Wai wannan yaron Baffa Hotoro shine wannan yaron zai gane abun da malaman nan ba su karantar ba, wai har yana ɗaura mutane wai kan tauhidi.
Wallahi tallahi. To yanzu ba gashi ba wannan karatun da ya zo yi sai ya di Ridwanu Holma, baka ji yadda ya zo ya shirme ba, ya zo ya karanta da san da to yanzu ba a zo an warware mai ba.
Wallahi. Sosai, gashi na ana maganan tsantsan tauhidi, shi sai je mai da wani kafirai fa in suka ji karatun yadda yake a Jawahirul Ma'ani, imani yake kara musu su musulunta.
Sosai sosai kuwa sosai.
Shi kuma da wannan din yake kafurta wayanda suka yi rubutu akan tsaftace tafarkin Ubangiji da tauhidi.
Sosai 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 sosai.
Irin tunani ne haka, ai in za a ce duk abun da ka karanto kawai bai bukatan mai littafin ko kuma wanda suka san abun su maka fasara, ai Allah shi ya fara tabbatar da cewa mutum Allah ne.
Sosai kuwa sosai.
Allah ne, akwai hadisai tirin ko hadisin Abu Huraira cikin hadisin Qudsi wannan da Allah tabaraka wa ta'ala yake ce, inna Allah azza wa jalla yaqulu yawmal qiyamati ya ibna adama maribtu falam ta'udni.
Sosai. Sosai.
Qala ya rabbi kaifa a'udduka wa anta rabbul alamin. Qala amma alimta anna abdi fulana mariba falam ta'uddu, amma alimta annaka law utta'u lawajadni indahu.
Haka
Ba Allah yake inda wani ya yi kaza da ka je ka bashi kaza da ka ai da in ka ba wani kaza da ni Allah ne kai.
Sai Ridwanu Holma, sake jikinka sosai ka yi ma al'umma bayani, fasara musu wannan hadisin da kyau su ji domin 'yan uwa su ainihin fa'idantu, ai amfanin zaman kenan.
Na'am. Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wannan hadisi sai di
Na'am.
A ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu yawmal qiyamati, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce a ranar tashin alkiyama Ubangiji zai ce ya ibna adama, ya kai dan adam, maritu falam ta'udni, na ji kishi ko baka shayar da ni ba. To shi Allah ya gaya wa bawa haka, fa kala ya rabbi, sai shi bawa ya ce wa Ubangiji kai fa'uduka wa anta rabbul alamin. Kai Ubangiji kuma kai ne madaukakin sarki, kai ne mahalicci.
Ta Ta yaya za ka yi rashin lafiya kuma a ce zan je in duba ka?
Yaya za a yi kuma? Ta yaya za ka yi rashin lafiya? Ta yaya za ka yi rashin lafiya? Sai Allah ya ce to amma alimta anna abdi fulana, shin baka sani cewa wane dan wane mariba falamta ud'u, sannan wane yayi rashin lafiya baka zo ka gaida shi ba, amma alimta annaka law utta lawajadni inda da ka zo ai ka gaida wane sadda bai da lafiya, ai da ka same ni.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ko ba haka ba sai di?
Sosai kuwa. Kuma shi In ban da jahilci, ai Allah yana tajalli, Allah ya yi tajalli a jikin bishiya, Allah ya yi tajalli a jikin dutse, Allah ya yi tajalli a jikin Annabi Muhammadu, kai Allah yana tajalli a dukkan halittunsa.
Sannan na'am.
To idan Allah ya yi tajalli a jikin bayinsa, baya nuna cewa kuma bayin nan fa sun zama Allah.
Gaskiya ne. Kwarai kuwa.
Abin da ba sa ganewa kenan.
Allah da kanshi yake faɗa, ai wani wuri mai sake ya ce ya ibna adama istat amtuka falam tut'imni, kuma haka ba? Kala ya rabbi wa kaifa ud'imuka wa anta rabbul alamin, ya zaka jin yunwa kai ne ubangijin talikai.
Sosai kuwa.
Kala amma alimta annahu istat'amka abdi fulana falam tut'imhu, amma alimta annaka law at'amtahu lawajadni zalika indi, da ka zo ka ciyar da wani. Kuma Muslim ne ya ruwaici wannan hadisi fa sai.
Sosai kuwa, sosai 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 sosai.
Muslim ne ya ruwaice shi, da suke ce duk abin da ya zo a Buhari da Muslim sahihi ne, ba sai ka nemi isnadi ba.
Sosai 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 sosai.
Da Allah na ce na jin yunwa, da ka je gun wani da ka tadda ni Allah. In fassara irin nasu ne kawai yanzu da Shehu Tijjani ya rubuta sai a ce Shehu Tijjani ya ce ya zama Allah.
Sosai.
Yace da an je an gaishe shi da an gaida Allah shine Allah, kuma ga Allah ne yake faɗa.
Sosai. Sosai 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 sosai.
Ai a cikin Buhari ma ina ji hadisi na 7,000 da wani abu ne Allah ya ce inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Allah ya halicci annabi Adama a suransa. In kaga dan adam da ni ɗin nan yanzu sai in ka ganni kawai Allah ne.
Ai ba za su gane ba, su abin da suke ba za su gane ba malam. Ka san su kalla innahum an rabbihim yawma idzil lamahjubuna.
Su irin sanin su da Allah, irin sanin da kafirai suka yi ma Allah shine sanin Wahabiyawa.
Sai
Kawai suna sifar Allah da hankali.
wallahi irin wannan sanin ne suka mishi. Yanzu Allah ya ce in ka ga sura, in ka ga ɗan adam kawai Allah ne. To in nace in ka ganni kawai ka ga Allah kawai, sai wani zai ci shikenan wani ya ce ya zama Allah.
Ba haka ba ne kuma.
Ai Allah na da ma'ana, me yasa ya faɗi haka? Sai ka samu malamai ne su gaya maka me hakan yake nufi.
Sosai sosai.
Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin.
Wal batin.
Saboda duk abin da ka gani a zahiri, Shehu Ibrahim ya ce wal anbiya wal awliya yarawna Allah qabla kulli shay'in. Wal mu'minuna yarawna Allah min kulli shay'in. Was salihuna yarawna Allah ba'da kulli shay'in. Saboda mataki ne, idan ka wani shi duk abun da ya gani Allah kawai yake gani cikin abun, amma ba abun ba ne Allah. Ka mishi alkhairi sai ya gode Allah, ka saba mishi ya gode Allah.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ka bashi ya gode Allah, ka hana shi ya gode Allah. To shi kololuwa ne, ya wuce kai wanda in mutum ya saba maka sai karama.
Sosai.
Saboda baka san Allah ba ne ya kaddara ya saba maka.
Sosai, asalin tauhidi. Shi yasa zaka ji Barhama yake cewa idza kanatil aqdaru min malikil mulki, sai ya ce fasiyani indi ma yusirru wa ma yubki.
Asalin tauhidi sosai.
Ka gani?
Na to amma mutane kawai an gama tantance tauhidi, tauhidin ma ba irin na primary school ba. Tun da aka haife ni fa ni musulmi ne, yanzu na kai shekara 40, amma har yanzu wai ina neman in sanya Allah yake.
Akwai matsala.
Har yanzu ban gane Allah ba, har yanzu.
Akwai matsala.
Mutum ya yi shekaru da yawa sai yana musulunci, wai har yanzu a zo ana gaya mishi wai Allah shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake ba a kara mataki ne. Ko makaranta kake fa ana maka promotion.
Shine. Sosai kuwa.
Ai an daɗe da sanin Allah shi yake komai, yanzu zaka je ka nemi ya yake yayi koman ma tukunna.
Sosai. Sosai sosai sosai.
To amma wanda suke biyo wannan yaro Baffa Hotoro da katon kan shi, wai shine yake shiryar da al'umma. In ka ji takaici da nake ji in na gan shi yana shirme wai karatu.
Wallahi. To ai yanzu abin da za ku fito kenan mu ta yi, Malam Ridwan Holma, musamman kai ɗin kwana biyu na ga ka ɓoye, sai dai kai ta rubuce-rubuce. Aiki ne a gare ka, kaga kana Yola, wayannan mutanen da suke ɓatar da al'umma ka zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau ayatan.
Na.
In ka ji saƙo daga gare ni ko aya ne kai ma ka isar. To a fito a wayar ma da al'umma kai. Wannan addinin addini ne mai sauƙi, kuma addini ne wanda yake in ba a yi wasa ba Wahabiyawa za su karkatar da shi su mai da shi addinin Yahudanci. To sai mun fito mun nuna ma al'umma duk abubuwan da suke kai wallahi ɓata ne.
Gaskiya
Abubuwan da yake wurin sufaye kuma tsarkin zuciya yake koyarwa.
sosai sosai.
Yanzu wannan karatun da muka yi yau, kamar yadda kai idrakin waɗansu abubuwa, yanzu inda kafirai za su ji za su gane kai ashe Allah Tabaraka wa ta'ala ma yana tausayin mu, kai ashe muna bautan Allah ma ba mu sani ba.
Na. Sosai kuwa, sosai.
Ashe
Musulmai kafirai suna musulunta da shi, wani kuma yana fidda mutane musulunci da shi, abun sai dinga baka mamaki.
Ka gani? Ka gani?
Yanzu yadda kai bayanin nan sai di ba kafiri in ya ji wannan ai zai san yana bata lokacinsa.
Sosai kuwa. Sosai.
Shi jikinsa ya je yana bautawa abun da Allah ne ya halitta.
Eh.
Ruhunsa kuma ya gane wannan ba Allah ba ne, yana bautan Allah kenan, ko ya ki ko ya so ya bautawa Allah.
Ko ya ƙi ko ya so ya bauta ma Allah.
Ko ya ki ko ya so, to ina ma da ya bar bautan abun da yake bauta ya kowa bautan abun da ya halicci abun da yake bautawa, ai shi kenan.
Sosai. To shi kanshi ma gunkin ma yana bautan Allah. Gunkin kanshi.
Shi kanshi gunkin ma yana bautan Allah.
Ba za su gane ba ai.
Fi sabilillahi sai.
Ba za su gane ba.
Amma kai kuma ka je kana bauta wa gunkin da shi ma bautan Allah yake. Shehu Tijjani yana warware maka abun da kake bauta wa shi ma Allah yake bauta.
Shi ma bautan Allah yake yi. To ba gashi ba wazilaluhum, Allah ya ce wazilaluhum, yanzu gunki an aje shi bai da inuwa.
Na. Na.
Gunki an aje shi ba yana da inuwa ba?
Kwarai kuwa.
To inuwan gunkin ma tana bautan Allah, in ji Allah.
Shikenan, shikenan. Wallahi mutane zaka rasa kwata-kwata sun bar addini kwata-kwata yadda Annabi Muhammad ya faɗa.
To ai haka za mu rinka fito da karatu muna ba su. Mun san dai yau sun sha karatu cikin Jawahirul Ma'ani, kuma duk mai hankali mai tunani.
Sun sha ƙwarai. Ai shi babban yau ba zai bace ba, zai kara binciko ina zai biya halaka al'umma manzon Allah.
Kuma duk inda ya je sai mun bi shi insha Allah, ga Jawahirul Ma'ani muna da shi.
Duk inda ya sai mun bi shi kai.
To sai dai
Duk sanda ya wani karatu sai dai ko ban gani ba, tura min link in saurare shi, ni ma in kwafo abun da za mu zo ko awa ɗaya mu bashi karatu shikenan.
To insha Allah sai dai Hulma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma duk inda ya ce Shehu Tijjani ya ce za mu kawo mishi ayan da yake mukarana da wannan ɗin ko hadisi, shi ya zo ya fassara shi ma yadda ya fassara Jawahirul Ma'ani.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Na nu Allah ya shirye mu.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, sai dai Ridwan Holma kenan daga garin Yola. Allah ya saka da alkhairi da ya mudakala a cikin wannan. Tabbas Jawahirul Ma'ani ba littafi ba ne na jahilai, littafi ne na malamai, wanda yayin da ka je ka fassara da larabcinka to za ka ji kunya. Idan mu ahalin abin muka zo yin bayani, za ka ga bayaninka ya saɓa da namu, kuma wallahi za ka ji kunya a cikin abin da ka zo ka karanta. Assalamu alaikum. To wannan ɗazu ya kira ma dai ba a ji shi. Assalamu alaikum. To da wa muke magana kuma ya sunanka?
Sunana Ahmad daga Abuja.
Ahmad daga Abuja, ya mutanen Abuja?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Ka ji maudu'i da muke tattaunawa?
Na'am shehu.
To me abin cewa a ciki?
Na'am shehu, mun kira mu gaisuwa kuma Allah ba da ƙarfin gwiwa.
To amin amin.
Na wayan mu al'ummar musulmi kai.
To alhamdulillah, ka ji bayanin da muka yi akan ƙarya da Baffa Hotoro ya zo ya ma Shehu Tijjani akan Jawahirul Ma'ani ko?
Na'am Maulana.
To sai a yi ƙoƙari a yaɗa irin wannan ƙarerraki da suke ma Shehu Tijjani, Allah ya mana maganin su.
Amin Maulana.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Da wa muke magana kuma daga ina ake kira?
Wa alaikum salam, Allah gafarta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana kuma daga ina ake kira?
Kana magana da Muhammad Umar daga garin Maiduguri, Zawiyan Maulana Shehu Ahmadu Abul Futuhat Yarwa.
Wal barakati radiyallahu ta'ala anhu wa qaddasa Allahu sirrahu wa nura wa darikahu bi jahi rasulillahi, ahlan wa sahlan bika.
Amin, amin, amin ya Maulana, amin, amin, masha Allah, masha Allah, muna godiya sosai da wannan abubuwa da ake yi.
To alhamdulillah.
Muna godiya sosai. Na ji Malam Ridwanu shi ma ya shigo. Muna godiya sosai.
Gaskiya ne.
Wannan kuna sake motsa mutane ga soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya yi karatu a baya ya ajiye littattafai, wannan abu da kake yi da kai da Sayyidi Junaidu da Abul Fatahi na Bauchi, abin da kuke yi Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Kun motsa mutane da dama ga soyayyar manzon Allah. Kun motsa mutane sosai da dama har ga Allah, har ga Allah sosai.
Mun gode.
Sai dai Allah ya ba ku aljanna.
Amin.
Hatta ni kaina dan baya mun dan ajiye littattafai. Amma har ga Allah wannan abubuwa da kuke yi gaskiya ya farkar da mu sosai.
Gaskiya ne.
Mun yi farin ciki sosai.
Gaskiya ne. To mun gode sosai.
Mun yi farin ciki sayyidi, mun yi farin ciki sayyidi.
To mun gode
Kuma ku ci gaba, ku ci gaba da bayyano da abubuwa da hujjoji kamar yadda ya kamata.
To insha Allah.
Allah ya ba ku, Allah ya ba ku lada.
Amin, mun gode.
Allah ya taimake mu, masha Allah sayyidi.
Assalamu alaikum, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kira daga nan Abuja, kuma sunana wato Abdulmalik Muhammad Nasir Alzazzawi.
Azzazzawi, ahlan wa sahlan bika.
Ahlan bikum Maulana.
To muna tare da kai, ina fatan dai ka ji maudu'i ko?
A ƙwarai kuwa mun ji maudu'i matuƙa.
To sai dai ban ga comment ɗinka ba.
Allahu akbar, ina wani dan bahasi ne wallahi gaba ɗaya lokacin. Sai na kunna yana dai gaba na ina saurare ni kuma ina ta wasu ababe daban.
Na'am, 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 na'am.
Gaskiya Maulana, wannan lamari da aka ɗauka gaskiya ba za mu ce komai ba sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sa a mizani, Ubangiji ya datar.
Amin, amin.
Hakika wa'annan mutanen dama barin su idan suna wasu ababen shi ke ƙara wato ba su ƙarfin gwiwa su ci gaba da yin shari da wasu ababe da suke yi.
Haka ne.
Amma muddin sun san cewa fa idan suka zo suka yi wata magana za a fito a warware ta, a nuna ma al'umma ga gaskiya ga kuma inna ainihin makasudin abu yake, to wallahi sai sun zo nan gaba suna jin tsoron ma su dasa kyamara ko tari su yi a speaker.
Haka ne.
Ai shi wannan mara kunyan Baffa Hoto, ai lokaci ma ya kusa zuwa wanda za mu ce muku yi haƙuri kuma daina kula shi.
Gaskiya ne.
Eh, saboda kama sunan shi ma da yaga ana yi ana cewa za a masa raddi kuma kamar ku, To wani zubin yakan ƙara jin daɗi ya ƙara yin abin da rashin tunani ne akai.
Haka ne.
Wanda ina ga shekaran jiya idan ban manta ba haka ya fito yana wannan rashin kunya ma shi Maulana Farfesa Ibrahim Makari again.
Na'am.
Akan maganar sa ta saukan Alƙur'ani da ya har mu ma mun fito mun masa raddi akan wannan maganar da ya yi.
Na'am.
Eh, to insha Allah lokaci ya kusa wanda mu ne za mu riƙa taran su, tunda muna nan alhamdulillah Allah subhanahu wataala kuma ya hore mu ku, dole za mu riƙa muna ladabi, muna ƙara neman wasu ababe da ban fahimta ba, kuna ƙara fahimtar da mu, muna ƙara ganewa.
Gaskiya ne.
Kuma insha Allah ba za mu wato gushe ba, muna muku addu'o'i insha Allah a sallah, a farke, ko ina insha Allah muna muku wato addu'a na sabati bi idnillahi ta'ala, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallama. To mun gode.
Masha Allah, masha Allah, huta gajiyan Maulana.
Allah, Allah, Allah ya ƙara kusanci.
Allahumma amin Maulana, muna ziyara sosai, muna ziyara sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To ƴan uwa, kamar yadda kuka gani, ga shi dai Wahabiyawa sun ce mu sanya littafin Jawahirul Ma'ani mu karanta, za su shigo su yi mana tahaddi. Gashi har na sauka, ko kuma in ce har zan sauka yanzu, babu wani bawabi da ya shigo ya yi tahaddi. Gashi mun karanta kuma mun ƙaryata abin da suka zo suka faɗa, kuma mun san suna kallon mu domin idanunmu yana kansu, wallahi domin idanunmu yana kansu. Amma an rasa wanda ga nan ba nan zai ɗauka ya kira ya zo wannan abin da na karanta ya ce ba haka ba ne, ga yadda abin yake, ya ma mutane bayani akan abin da na zo na karanta a cikin littafin namu. Duk da dai yanzu shi wannan Baffa Hotoro ya zo ya yi muku ƙarya, ya zo ya faɗa ƙarya, gashi na zo na warware duk abin da ainihin ya faɗa, na warware, kuma ina fata al'umma kun fahimta kuma za ku fahimta. Abin da ya rage shine irin waɗannan nukuɗoɗi da ainihin suke masu muhimmanci, to a rinƙa yanke wurin ana faɗakar da al'umma, ana turawa saboda al'umma su gane wannan da sisa da makirci da ake yi. Assalamu alaikum. To daga ina kake kira kuma ya suna?
Sunana Ahmad.
To Ahmad ne ya dawo?
Eh, ni ne Maulana.
To muna jin ka.
Ina ziyara gurin Maulana Shehu Abul Fatih da Maulana Shehu Junaidu da Maulana Shehu Mal Nasir.
Dukkan su insha Allah za su ji domin suna tare da mu a kowane lokaci insha Allah.
Na'am, ina miƙa ziyara. Allah Ubangiji ya ja mana kwanan ku da yawa, albarka Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Insha Allah rabbi za su ji in Allah ya so yadda, ala azanihim.
A gode Maulana.
Babu damuwa. Mun gode. To ƴan uwa, muna ganin kamar a nan shirin namu zai dasa aya, sai kuma Allah kai mu wani lokaci za mu zo mu ainihin ci gaba. Duk inda muka ga wani baraka ko kuma wani ta'addanci ko kuma wani hawan ƙawara da ake ma littattafanmu, to wallahi ba za mu ƙyale ba. Kuma za mu zo za mu rinƙa sa namba. Ni uzurin da za ku rinƙa yi min shine ban iya daɗewa a live ba. Yau ma na yi ƙoƙari gashi na wuce awa ɗaya, bai wuce minti 30, minti 40. To amma insha Allahu rabbi za mu zo karatun da za mu yi in Allah ya yarda nan gaba, wanda za mu sa namba. Kawai karatu ne na tahaddi akan ɗariƙar Tijjaniya. Duk wani abu da kake ganin za ka iya tattaunawa a cikin ɗariƙar Tijjaniya, to insha Allahu rabbi za mu buɗe ƙofa a ranar mu sa namba mu ce ka kira. In Allah ya so ya yarda za a wayar maka da kai akan abin da ya shafi wannan ɗariƙa ta Tijjaniya da muke cikinta, alfarman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka ƴan uwa sai ku yi ƙoƙari ku watsa wannan saƙo, abu ne mai muhimmanci tunda kun ga wannan yaron Baffa Hotoro ya rantse ya koma ya rantse shekara da shekaru wai yana karanta yana ɓatar da mutane da wannan abin da ya faɗa. An rasa wanda zai zo ya warware ma al'umma ya yi bayani. To gashi mun zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mun warware ko mun yi bayani, inda hali irin wurin ma a yayyanke su kamar yadda suke yi, a yayyanke irin wurin a sa inda ya yi maganan sannan sauran a sake domin al'umma su fa'idantu. Da yawa wa'innan Wahabiya suna ɓatar da musamman 'yan boko. In sun karanta irin wa'innan abubuwan 'yan boko suna yadda, da kuma wasu daga cikin mata masu rauni. To ba za mu yadda kuma suna yi mana irin wannan illan ba. Saboda haka 'yan uwa za mu dakata a nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fi kulli amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.